Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku wani sirri wanda za ku yi amfani da shi, wanda in Allah ya yarda in dai aka yi amfani da shi a matsaloli na auratayya, musamman mata, to za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kundur. Wannan haɗi da za mu kawo haɗi ne wanda yake da inganci, kuma yana da tasiri, kuma yana da fa'ida ta musamman idan aka yi amfani da shi. Wanda in Allah ya yarda in dai aka yi amfani da shi kuma za a samu waraka. Yana ƙara wa mace, misali idan mace tana da aure amma ba ta iya gamsar da mijinta, tana so tana gamsar da mijinta yadda ya kamata, ta ƙara wa kanta sha'awa, ta ƙara wa kanta ni'ima, ta ƙara wa kanta ɗanɗano ta hanyar wannan abin da za mu faɗa, wanda insha Allahu in dai kika yi amfani da shi to za ki samu canji sosai a rayuwar aurenki, a rayuwar zamantakewa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. A wannan bidiyon shi ne za mu yi magana a kai wasu abubuwa wanda za a yi amfani da su, wanda in Allah ya yarda in dai an yi amfani da su, abubuwa ne wanda da yawansu ma an san su, da yawansu ma an san su daga ciki. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwan ku na farko da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Wannan haɗin, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan haɗin da kuke gani haɗi ne na matsi. Wannan duk yanda kika buɗe, in dai kika yi amfani da shi, wasu suna kiran shi abun kamar aljani, wani abun wasu kuma suna kiran shi abu kamar tsafi. Duk yanda kika buɗe wannan, in dai kika yi amfani da shi, in dai kika yi amfani da shi, tafasawa ake ana kama ruwa ko zama. In dai kika yi amfani da shi, duk yanda kika buɗe, in Allah ya yarda za ki matse, ko irin masu ƙaiƙayi ko ƙuraje, duk abin da ya shafi ko irin tusar gaba, duk in kika yi amfani da wannan haɗin, in Allah ya yarda za ki ga kin ware cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Insha Allah kamar yadda muke magana akan wannan haɗi, wannan haɗi ne yake da yana da inganci kuma yana da kyau kuma yana da sauƙi. Za a iya haɗa shi a ko'ina, za a iya amfani da shi kuma za a samu waraka in dai an yi amfani da shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Abubuwan da za a nema su ne: ana neman garin masara ja, aka nemi garin jar masara gwangwani ɗaya, sai a samu garin hulba rabin gwangwani, sai a samu aya manya, manyan aya garinta, sai a samu kamar gwangwani ɗaya ita ma, sai a samu gujiya garinta, sai a samu gwangwani ɗaya. Waɗannan abubuwan su ne za a haɗa guda guri guda: gujiya gwangwani ɗaya, aya gwangwani ɗaya, jar masara gwangwani ɗaya, sai a samu hulba rabin gwangwani. Waɗannan abubuwan su ne za a haɗa su. In an haɗa su guri guda, za a gauraya su su gaurayu sosai. Idan suka gaurayu sosai, to shi ne ake ɗiban cokali ɗaya a sha a madara ko a nono da safe, a ɗibi cokali ɗaya babban cokali a sha a madara ko nono da yamma. In dai kina shan wannan haɗin, to in Allah ya yarda za ki ga kin samu canji a abubuwan da muka faɗa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.